To masu kallo, kamar yadda kuke kallo, ga damben za a take shi tsakanin Abdulrazak Ebola da shi da Bagon Shagon 'Yan Sanda a wannan gida na Ado Bayero Sakoya, jihar Kano. Kamar yadda kuke kallo, ga dai damben nan Abdulrazak Ebola da shi da Bagon Shagon 'Yan Sanda. Abdulrazak Ebola shine mai wando rodi, Bagon Shagon 'Yan Sanda shine mai wando ruwan zuma. Kamar yadda kuke kallo, ga dai damben nan za a take shi. Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe daga gidan Ado ya daga jihar Kano, gidan damben Ado Bayero Sakoya, jihar Kano. Ga dai damben nan, ga damben nan kamar yadda kuke kallo, gashi nan dai, gashi nan dai Bagon Shagon 'Yan Sanda ya fara tashi a wannan dambe. To.
Boka yari makai mai kamce arna. Na faɗa maka sani lauyan nama. Ga yawa an hajiya bin bin cin haka. Ga yama Alhaji Garba Habu mai tije. La ilaha illallah wa sayyidina Adamu ka zaure. Jama'a mai son kashi ka ba ka abilai. To bari cikin waƙa ga sani lauyan nama. Bari in yi mada ta Ayuba murna. Ga yama da ta Ayuba mai dalla dalla. Na ala an karrama shi Ayuba. Gaba gaba dai da ikon Allah. Na gode wa Alhaji Garba Habu. Na gode maka Alhaji Garba, na gode. Na gode ma ashaka mamma. Kai to Allah kamar na mai sanata. Ga ya mana oyan boka. Sani, na ce na mai sanata ya bango shinkafa. Na mai sanata ya bango shinkafa. Na Garba da maza mai roƙo bayan ya ba da manyan kuɗi. Na ce na mai sanata ba da riga, na Garba ya ba riga. Na Garba da maza mai roƙo. Na ce kana ya ba aure aure na Garba da ake Musa. Ɗan shi bayan aure na ala ya ba Musa. La ilaha illallah amana ya.
Kallo, muna tare da ɗan dambe. Sunanka da farko?
Shagon Abban Fijo.
Ɗan daga murya.
To, Shagon Abban Fijo, Shagon Abban Fijo ɗan dambe ne ɓangaren Jamus, wanda a tarihin dambe ni dai ban taɓa jin ɗan damben da za a ce ina zuwa mana. Ban taɓa jin ɗan damben da za a ce bai buga dambe ba, an ba shi kuɗin abinci ce shi ba zai karɓi kuɗin abinci ba, bai yi dambe ba. Amma zan so shi wannan ɗan dambe ya faɗi sunansa da kuma inda yake buga dambe da kuma dalilin da yasa baya karɓar kuɗin abinci in bai buga dambe ba. Buɗe murya.
Ni suna na Shagon Abban Fijo. Ni kuma in ban yi dambe ba ban son karɓan kuɗin abinci. Gani nake kamar na shiga layin wasu. Shi yasa kawai ban karɓan kuɗin abinci. Na fi so in sa ƙarfi na kowa ya san nasa. Shi yasa ban yin dambe in ban karɓi kuɗin abinci ba, ban yin dambe. Ban karɓan kuɗin abinci in ban yi dambe ba.
Amma
Kuma idan na zo baƙo a gari, na fi so na fara yin dambe in fara karɓan kuɗin abinci.
Da ina da ina ka yi dambe?
Na yi dambe a Fatakwal, na yi dambe a Bauchi, na yi dambe a Lokpanta, na yi dambe a Adamawa. Lokacin da aka fara buɗe gidan dambe a Mubi, an ɗauke ni an je na je na zanna a Mubi wata na 6. Sannan na dawo na zo Adamawa, daga Adamawa kuma na tafi Fatakwal. Na jima ina dambe a Fatakwal, aka daina dambe a Fatakwal sai na dawo Lokpanta. Daga nan kuma shine nan na yi dambe da a Maraba, da dai na jima dai ina dambe. Tunda yanzu rabona da in zo Kano shekara na 8.
To yanzu a damben da kai a baya, akwai wasu manyan-manyan 'yan dambe wanda kai dambe da su?
Eh, na yi dambe da wasu da dama, yanzu na manta su.
Kamar suwa da suwa?
Na yi dambe da su kamar wannan, na jima dai da wasu nan su Sadauki nan mun zanna da su, yanzu abu ya jima.
Ya jima da daɗewa.
Ya jima da
To amma dai damben daga ɗan baya ka ɗan saurara masa ne ba ka yi, daga baya ka kuma dawowa?
Na ɗan saurara masa kaɗan saboda lokacin da na fara ƙarfi na bai kai ya kawo ba.
To akan abin da ka ba wa mutane mamaki. An baka kuɗi ka ce ba za ka karɓa ba saboda ba ka yi damba ba. To tsoron Allah ne a ranka ya sa ka ga cewa tunda baka yi ba ba za ka karɓa ba, ko kuma dai tausayawa mai gidan damban kake yi saboda baka yi damba ba shi sa baka karɓa ba?
Gaskiya ina iya tausaya mai gidan dambe saboda ban yi dambe ban karɓi kuɗi. Kuma yana iya kasancewa saboda 'yan uwana wanda suka yi dambe, idan ban karɓa ba za a iya ƙara musu. Shi yasa ban karɓa ba.
Ka ce ka kwashe lokaci a wajen Port Harcourt, kuma kowa ya sani akwai kana buga ɓangaren arewa kamar yadda ka faɗa. Akwai Boka ya yi zamani a Port Harcourt. Akwai Yahayan Tarasa ya zauna a Port Harcourt.
Sosai ma.
Kuma kai ba To duk waɗannan baka yi dambe da su ba kuma ka zauna a Port Harcourt?
Na san Yahayan Tarasa, na san Boka. Ni ban bai dambe da Boka ba. Amma su Bahagon wannan dogon ɗan digiri, su Bahago, shi Bahagon Umaru da ya zo yau ko shi da ya san ni. Amma yanzu bai san ni ba saboda ya jima bai gan ni ba.
Yanzu dai babu wani ɗan dambe za ka iya cewa kai ka yi dambe da shi kenan?
Na yi a Kudu.
A kudu ko a Gurmada?
A komawa na dambe kwanan nan, na yi dambe da su wannan autan Bahagon Cisco da dogon shagon Bahagon Cisco, da akwai shagon Bahagon Cisco da ɗan Yarbawa, mun yi dambe da ɗan Yarbawa a Bauchi. Wayannan duk a Bauchi nake faɗa ma muka yi dambe da su.
To yanzu wani kira gare ka ga
Yanzu misali abu na kusa da na ƙarshe, wai menene ma ya sa bayan an ba kuɗin daga nan daga yanzu har nan gaba haka zaka dinga yi ko kuma dai
Eh, ni har nan gaba haka tsari na yake.
In baka yi dambe ba ko a ina ko da ƙungiya?
Ko a ina ne ban da niyan canja.
Baka da niyyar canja.
Eh, ban da niyan.
To yanzu a ƙarshe misali, ko in ce a kusan ƙarshe, wace shawara za ka ba wa 'yan dambe su ma akan wannan aƙida da ka ɗauka cewa kana ganin cewa idan mutum bai yi abu ba in an ba shi kai ya ci haƙƙin wani?
Eh, to ni shawarar da zan iya ba su, idan suka kiyaye haka za su iya kasancewa suna da daraja a idon kowa. Shi ma kuma dole mai gidan dambe zai ganka da daraja. Saboda na taɓa zuwa lokacin farin zuwa na gidan damben Bauchi. Na je za a yi dambe, na yi dambe da safe, ran Ladi na yi dambe da yamma. Amma mai gidan dambe sai ya ce bai san nawa ba zai ban kuɗin abinci. To wannan abin ya yi matuƙar ƙona min rai. Shi yasa daga wannan lokacin ma na ce to ko da zan ƙara zuwa in yi dambe a gidan, ni sai ya kasance lokacin da ni ma na kai matsayin da zai neme ni. Shi yasa na ce haka.
Ka ja a haka kaga cewa in ba dan ba kai ba, ba za a baka kuɗi ka karɓa ba, saboda kana ganin za ka ci kamar da haƙƙin wani, ko?
Sosai ma.
To, a ƙarshe akwai Yana so ka ɗaga darajarka, amma a farko a baya akwai tambayar da abokina ya yi maka wanda ainihin baka gaya mana ainihin garinku ba.
Ina son ɗaukaka daraja ta. Ni ɗan Potiskum.
Potiskum.
Eh.
A wani gari ka fara dambe?
Na fara damba ana a Kano.
A nan Kano?
Eh.
Kana da mai gida?
Mai gida na Abban Fito.
Abban Fijo.
Eh.
To, yanzu da ƙarshe ga abokanai na nan za su ɗan ƙara yi ma tambaya question na ƙarshe.
Me fatan ka ka shiga?
Me fatan ka harkar dambe?
Ka zo a damben, ka zo damben jihar Kano, me fatan ka?
Ina fatan alkhairi da duk mutanen Kano. Kuma ina so mutanen Kano ya kasance na samu supporters sosai, saboda idan suka ji irin wannan labarin na zan samu supporters da yawa.
To, a ɓangaren kana so zaka zo kai damben da zaka ba kana mamaki na su zo suna ƙaunarka?
In Allah ya yarda ina tunanin haka.
Yaushe za ka dawo in ka tafi yau?
Idan na tafi yau, sati mai zuwa in Allah ya amince, da ni da mai gidana za mu dawo.
To, shikenan.